نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يومنا رانا الجمعة 7 ga watan Ramadan na shekara ta 1446 bayan hijirar mafificin halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 7 ga watan uku, watan March kenan, miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wato haihuwarsa 2025. Mun dawo za mu ci gaba da karatu a cikin wannan wata mai albarka wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ta balobalar rahama a ciki, watan da manzo Allah ya faɗa a hadisin Abu Huraira cewa in dai wannan wata ya zo, to duk dare na wannan wata Allah yana sanya wani mai shela daga cikin mala'iku ya shela cikin mutane yana cewa ya bagiyar khairi aqbil wa ya bagiyar sharri aqsir. Ma'ana ya mala'iku na kira cikin mutane, ya mai neman alkhairi to ya ƙoƙari ya fuskanto, ga mala'iku nan masu rubuta aikin alkhairi da yawa, kaɗan za ka yi a rubuta ma sakamako mai yawa domin watan na alkhairi ne. Ya bagiyar sharri aqsir, ya mai neman aikata aiki na sharri akasin na alkhairi to ka takaita, domin wannan wata ne na gafara. Ka takaita aikin sharri, in kai aikin alkhairi mai yiwuwa ne ka shiga cikin waɗanda Allah zai yanta daga wuta a cikin wannan wata, domin Allah yana da utaqa da yawa a cikin wannan wata wanda ‘yan wuta ne amma Allah zai sa ‘yanta su su tafi aljanna. To wannan wata ne mai albarka sosai. To muna fatan Allah ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
To Allah subhanahu wata'ala jiya ya gaya mana cewa wato irin yanda Yahudu da Nasara Ahlul kitabi kenan suke, idan Allah subhanahu wata'ala ya buga ma masu bautar gumaka, Allah subhanahu wata'ala ya buga musu misali da wani abu da suke ganin shi ba komai ba. Misali, Allah subhanahu wata'ala yana cewa innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u la. Wanda kuke kira kuna bauta musu ba Allah ba, ba sa iya halitta koda kuda, koda za su taru dan su halicce shi ba su iyawa. A wani guri Allah ya ce masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya ka masalil ankabuti. Nan kuma Allah ya buga misali da gizo-gizo. To sai Yahudawa suke cewa a'a, wannan wani irin zance ne, wannan ai ba zance ne na fasaha ba. Suna ganin dan me za Allah zai buga misali da waɗannan abubuwa, suna ganin su kaskantattu, kaman suna son su yi suka a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala bayan ya ba su amsa a jiya cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma allazina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma allazina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihadha mathala. Sai Allah ya ce yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kaseera wa ma yudhillu bihi illa alfasiqin. Idan Allah ya buga misali, to Allah yana batar da mutane da yawa dalilin wannan misalin, kamar su waɗannan mushrikan da kuma Yahud da Nasara da suke ƙoƙarin challenging a ɗan Alƙur'ani da nuna don me za a buga wannan misali, bayan su suna buga irin wannan misalan a cikin maganganunsu. Amma Su dan me Allah zai buga misali da waɗannan halittar da suke ganin su kaskantattu? Shi ko misali ana buga shi ne domin a fito da abu fili wanda zai gane ya gane.
نعم.
Allah ya ce ba wanda Allah ke batarwa da misali in ya buga a cikin Alkur'ani illa alfasiqin, sai waɗanda suke fasikai masu fita daga cikin da'ar Allah. To shine Allah subhanahu wataala ya ce su wane ne fasikai masu fita daga cikin da'ar Allah? Allah ya ce allazina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqihi, su ne waɗanda suke warware alkawarin Allah bayan ƙulla alkawari ɗin. Bayan an ƙulla alkawari da su na cewa ga yanda za su yi, sai kuma su warware wannan alkawari ɗin su aikata abin da suka ga dama. Malaman tafsiri suna ta magana akan wani alkawari ne suka warware bayan an ƙulla alkawarin. Malamai sun yi maganganu da yawa, za mu kawo wasu daga ciki. Sun yi maganganu wajen guda shida kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya kawo. Wasu daga cikin malamai suka ce alkawarin da suka warware shine alkawarin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauka da duk 'yan adam cewa in sun zo duniya za su yadda Allah ne ubangijinsu su bauta mai. Ayan da Allah yake cewa wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. To wasu malamai suka ce wannan shine alkawarin da suka warware. Wasu malamai kuma suka ce in ba shine alkawarin da ake nufi ba. Alkawarin da suka warware shine alkawarin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauka da annabawa cewa wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. To wasu malamai suka ce wannan alkawarin da Allah ya ɗauka da annabawa da mabiyansu cewa lallai su ɗauki alkawari cewa suna cikin isar da saƙo da manzon Allah zai zo za su yi imani da shi su taimake shi, dukkan suka yi alkawari suka ɗauki alkawarin cewa za su yi wannan. To wasu malamai suka ce wannan shine alkawarin da suka warware da Allah ya ce alladhina yanquduna ahadallahi min ba'di misaqi. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ba shine alkawarin da suka warware ba, alkawarin da suka alkawarin sai suka jefar da shi a bayan bayansu, ba su cika wannan alkawarin ba, suka saba. To wannan malamai suka ce shi ya fi kama da alkawarin da aka ɗauka a cikin wannan aya, saboda ai ana magana da Ahlul kitabi ne ko yahud da nasara. To kuma su ne Allah subhanahu wataala ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba ko latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fa bi'sa ma yashtarun. To wannan alkawarin shi yafi kama da wanda Allah yake magana a cikin wannan ayar, domin dama yayi maganan Ahlul kitabi ne. To Allah subhanahu wataala ya ce tuna lokacin da Allah ya riƙe alkawarin waɗanda aka ba wa littafi, ma'abota littafi Yahud da Nasara, cewa latubayyinunnahu lin-nasi, suka ɗauki alkawari cewa lallai za su bayyana. Allah ya ce latubayyinunnahu lin-nasi, za ku bayyana sifofin manzon Allah ga mutane, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye shi ba, za ku bayyana ba za ku ɓoye ba. Amma Allah subhanahu wataala ya ce fa nabazuhu wara'a zuhurin, wannan alkawarin sai suka jefar da shi a bayan bayan su, ba su faɗi ma mutane ba, suka ɓoye sifofin manzon Allah. Har ma idan alqur'ani, idan a littattafan su an ce manzon Allah sallama ba dogo ba ne ba gajere ba ne, sai su ce ai dogo ne zankalala. Idan an ce fari ne mushraban bi umratin, sai su faɗi wata sifar, suka riƙa ma cancanza sifofin ma da aka faɗi din, kuma sun ɓoye ba su gaya ma mutane ba. To kaga wannan ya fi kama da alƙawarin da suka warware. Allah ya ɗauki ya yi ƙulla alƙawari da su cewa ga sifofin manzon Allah a cikin littattafansu, kuma za su ci gaba da gaya ma mutane ba za su ɓoye ba, amma suka ɓoye. To Allah ya ce sun warware alƙawari na Allah subhanahu wataala bayan an ƙulla alƙawarin ƙulli mai ƙarfi wanda yake haɗe da rantsuwa, amma suka saba. Alladhina yanquduna ahada Allah min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suka yanke abin da Allah subhanahu wataala ya ba da umarni da shi cewa a sadar da shi, su suka yanke wannan abu. Wani abu ne shi ma malamai suka ce wannan lafazi ne ami akan duk wani abu da Allah ya umarni a sadar da shi, to sun yanke wannan abu. Allah ya umarni da a sadar da zumunci tsakaninsu da annabawa, Ya zamo sun haɗu da annabawa ɗin nan, sun yi imani da su da sauran abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, amma sai suka yanke wannan zumuncin. Da ma zumunci wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi na tsakanin mutum da mutum da ƴan uwansa a sadar da zumunci, sun yanke wannan. Da zumunci na nuna soyayya da muwalat ga kafirai, a ga muminai masu imani, sai ya zama duk sun yanke wannan. Ba ruwansu da masu imani, ba ruwansu da annabawan, ba su sada zumuncinsu, ba ruwansu da zumunta a tsakaninsu. Duk wani abu da Allah ya umarnin a sadar da shi, to su sun yanke wannan abun kamar yadda ake yanke igiya. Allah ya ce ba nan suka tsaya ba, wa yufsiduna fil ardi, kuma suna yin barna a bayan ƙasa. Wace barna ce? Shine ta hanyar saba ma Allah da kuma tsara mutane da kange su daga bin hanyar Allah, da motsa shubha a cikin Alƙur'ani. Shubha a cikin Alƙur'ani, wannan maganar da suke yi ta cewa a ma za a rada Allah bi haza masala, ya Allah zai buga misali da sauro, ya wato gizo-gizo, ya Allah zai buga misali da kuda. To me Allah yake nufi? Kaga me suke son su kawo shubha a cikin Alkur'ani din dan mushrikan Makka da sauransu ya zama sun kiyarda, da ma duk kafirai ya zama sun samu kokonto akan Alkur'ani din. Dan yana daga cikin shubhar da suke jefawa, mushrikan Makka suka ce wa manzon Allah, to mu ai wa za ka samu ya ma shaida ne kan wannan saƙon da kake isarwa na Allah, wanda kace Allah ne ya aiko ka? Mu mun je mun tambayi Yahud da Nasara, shin sun samu labarin sifofinka a cikin littattafan? Sun ce su ba su da labari, eh, su ba a gaya musu komai ba. Wannan dai yana daga cikin yanquduna ahadallahi min ba'di misaqihi din, da ɓoye sifofin manzon Allah din. Mushrikan Makka suka tambaye su wai suna da labarin manzon Allah a cikin littattafan, suka ce su ba su da labari, ba wani labari da suka samu. Shine da suka gaya wa manzon Allah ayan suratul An'am, manzon Allah ya ce, Allah subhanahu wataala ya ce ka gaya musu qul ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne zai zama mafi girman shaida, wanda ya zama shine shaida mai mafi girma tsakanina da ku, wanda in ya ba da shaida kun yadda, ku mushrikai da ku nake, tunda waɗannan sun yi ƙarya sun ce ba su na a cikin littafin su. In sun ba da amsa shi kenan, in ba su ba da ba Allah ya ce kul, ka ce musu Allahu shahidun baini wa bainakum, Allah shine mai shaida tsakanina da ku. Idan su sun ɓoye sun ce ba samu labari na a cikin littafin su ba, to Allah shine mai shaida. Ka san ko wa kafa billahi shahida ko? Idan su sun ce ba su yarda ba, wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah. To wannan aikin Yahudawa kenan, sun ɓoye barna a bayan ƙasa da suke yi, sun ƙi bauta ma Allah, kuma duk wanda ya zo zai bauta ma Allah suna ƙoƙarin kangewa, suna motsa shubha a cikin Alƙur'ani, suna nuna su ba su da labarin sufofin manzon Allah. Wannan abu da Allah ya faɗi na misali da ƙuda da misali da gizo-gizo, su ba su gane me Allah yake nufi da wannan ba, dan motsa shubha game da abin da ya shafi Alƙur'ani. Allah ya ce ula'ika, waɗannan masu irin waɗannan sufofi da aka faɗa tun daga sufofin da Allah ya faɗa, alladhina yanquduna ahadallahi min ba'di misaqihi wa yaqda'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard. Duk masu waɗannan sufofi Allah ya ce ula'ika humul khasirun, masu waɗannan sufofi su ne khasiruna, masu hasara, hasara ta ƙarshe. Domin ba hasarar da ta kai mutum ya hasarar dukiyarsa, ya hasarar iyalansa. Ko Allah subhanahu wataala yana cewa qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala zalika huwal khusranul mubin. Ai haƙiƙanin masu yin hasara su ne wanda suke hasarar kawunan su da iyalansu ranar alkiyama. Wannan ku saurara, wannan shine hasara mabayyanan na hasara. Abin da yasa Allah ya ce haka, duk mutum yana da masauki a cikin aljanna, yana da masauki a cikin wuta. Na cikin aljanna akwai family, iyalai, 'yan matan aljanna da wildanun mukhalladuna da sauransu. Na wuta ma kuma akwai tanajin azaba iri-iri. To in aka je lahira, wanda aka ɗauka aka kai shi wuta saboda kafircinsa da laifinsa, to ya yi hasarar iyalansa da masaukinsa da ke cikin aljanna, wani kuma wanda ya shiga aljanna za a ba. To shine Allah ya ce ai ba mai hasara kamar wanda suka yi hasara anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, kawunansu da iyalansu ranar alkiyama.
Za su je kuma su shiga wuta su ƙonu a cikinta. Allah ya ce ula'ika humul khasirun. Waɗannan masu wannan sifa su ne masu hasara, hasara ta ƙarshe, domin ba hasarar da ta kai mutum ya je lahira a jefa shi cikin wuta. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turja'un. Ta yaya ku waɗannan kafirai da kuka yi hasara, kaifa takfuruna billahi, ta yaya ma kuke kafirce ma Allah, ya za ku butulce ma Allah bayan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya muku? Kun kafirce ma Allah, kuna ganin kaman Allah subhanahu wataala ba bayan da zai yi da ku, kuna ganin Allah subhanahu wataala bai da ikon da in kun mutu zai tashe ku. To ta yaya za ku kafirce ma Allah wa kuntum amwatan, alhalin da kun kasance matattu ne, fa ahyakum, Allah ya raya ku. Ma'ana da ku matattu ne, kuna cikin rasuwa, ba ku, kuna ɗigon maniyi a cikin mahaifar iyayenku, ba ku ne ma ba a yi ku ba a lokacin kuna matattu. Fa ahyakum, sai Allah ya raya ku a cikin cikin iyayenku, ya hura muku rai, ya ba ku ji da gani da duk abin da ya ba ku, kuka kawwani sosai. Fa ahyakum, ya raya ku, ya fito da ku duniya daga cikin cikin iyayenku. Sanda ya fito da ku ya hura muku rai da komai, kuna ta kuka, kuna ta kuka, kuka yi rayuwa a duniya, kuka ci, kuka sha, kuka yi komai. Sannan kuma idan bayan ya raya kuɗin da kuka zo duniya, bayan ajalin da ya rubuta muku ya cika, summa yumitukum, sannan kuma sai ya kashe ku. Shekara nawa Allah ya rubuto ma? 100 ne, 50 ne, 80 ne, in suka cika kuma summa yumitukum, sannan Allah ya ɗauke kwana, ya ɗauke ku kuma ku mutu. Summa yuhyikum, sannan kuma Allah ya sake raya ku ta hanyar fito da ku daga cikin kaburbura. An yi busa kenan, busa ta biyu wadda za a tashi kenan, sai kuma Allah ya sake raya ku duk ku fito daga cikin kaburburan ku. Summa ilaihi turja'un, sannan kuma zuwa gare shi ne za a maida ku domin yin hisabi. Domin da an fito daga cikin kabari kuma to za a nufi filin alkiyama inda za a yi hisabi, sai kuma nan za a maida ku gaban Allah. Idan aka maida ku kuma Allah zai yi hisabi, wanda ya mai kyau ya ga mai kyau, wanda ya mummuna ya ga mummuna. Kaga wannan cewa in bayi suka gama duk abin da za su turja'un, za a maida su wajen Allah. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan ya fi komai a cikin gate ɗin da ke tsakanin bawa da Allah da tafiya aljanna ko wuta. Annabi ya ce tsakanin bawa da aljanna akwai gate guda bakwai. Mafi sauƙin wannan gyata-gyatai shine mutuwa, mafi wahalarsu shine alwuqufu baina yaday Allah, tsayuwa gaban Allah, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Manzo Allah ya ce idza ta'allaqa al-mazlumuna bizalimin, to wannan rana ta fi kowanne tsanani a cikin sabo a kabatin ɗin nan. To kaga Allah subhanahu wataala da ya ce summa ilaihi turja'un, sannan zuwa ga Allah ne za a maida ku dan yin hisabi. To Allah ya ce wannan ranar da za a maida ku wajen Allah dan yin hisabi, ƙarshen ayar da ta sauka cikin Alƙur'ani tana nuna mu ji tsoron wannan rana, mu kiyaye ta. Wace aya ce? Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
ترجعون
Ku ji tsoron, ku kiyayi zuwan wani yini da za a maida ku wajen Allah a cikin wannan yinin. In an maida ku wajen Allah domin yin hisabi, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan kowace rai za a saka mata, a cika mata sakamakon abin da ta aikata na alkhairi ko na sharri. Wa hum, su bayi a wannan rana, la yuzlamuna, ba a zalunta su ko farcen susa. Menene zai wakana a wannan rana? Fa man ya amal misqala zarratin khairan wa man ya amal misqala zarratin sharran.
يرى
To shine abin da zai faru a wannan rana. Shine Allah ya ce to taya ma za ku kafirce ma Allah bayan shine wanda ba ku ya samar da ku, da ya samar da ku ya raya ku ya fito da ku duniya, kuka yi rayuwa mai tsawo ko yanda Allah ya so, kuma sannan Allah ya sake ɗaukar ku kuka mutu, kuma sannan ya sake raya kuka fito daga cikin kabari, kuma aka tattara ku a gaban zatin Allah domin yin sakamako. Ya za ku kafirce ma Allah ku ce in an mutu ba za a tashi ba bayan Allah shi ya wannan? Na'am.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wataala ya ce har yau idan kuna ganin kuna musu a cikin kadaituwar Allah, sannan kuna musu a cikin cewa in an mutu ba za a iya, Allah ba zai tashe ku ba, domin ba abin da kafirai ke musu kamar alba'ath, cewa wai in an mutu kuma a ce za a tashi, suna ganin wannan abun mamaki ne. Wani kafiri ma an ce ya zo wajen manzo Allah, ya ɗauki wani ƙashi rididdigagge ya riƙa marmasawa gaban manzo Allah yana cewa ya Muhammad, anta tazumu anna rabbaka yuhyi haza, kai ne kake raya cewa Ubangijinka zai raya wannan bayan ya mutu? Annabi ya ce ƙwarai kuwa, Allah ne zai raya shi, kai kuma ya kona ka da wuta. To suna mamaki cewa to wai in ma je ma za a tashe mu, a iza kunna izaman nakhira, yanzu ko da mun zama kasusuwa rididdigaggu mun rididdige a cikin kabari za a tashe mu? Allah ya ce qul, ka gaya musu ya Rasulullah, yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, wanda ya halicce su farko da farko shi ne zai sake raya su. Ai inda suna da hankali, Allah ya gaya mana a wani guri, da a ce akwai abu mai sauƙi da mafi sauƙi wajen Allah, to da sake mai da halitta shi ya fi sauƙi ba yin halittar da farko ba. Allah ya ce wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaihi. Allah shine ya farar da halitta sannan shi ke sake maimaita halitta. Da akwai mai sauƙi da mafi sauƙi wajen Allah, to da maimaita halitta shi ya fi sauƙi. Da Allah yanzu kai ne ka koyi ɗinkin wata hula, sai ka ɗinka hula ta kyau, sai wani ya ce yana so ya siye ta ko aka sace, sai za ka gaza sake wata? In ma da sakewa ne, in ka sake da ta farkon da ta biyun wace za ta fi kyau? Ta biyu. To shine Allah ya ce da akwai mai sauƙi da mafi sauƙi wajen Allah, to da sake maimaita halittan da shi yafi sauƙi. To shine nan Allah subhanahu wataala zai ƙara kawo hujjoji dan halitta su ƙara gane cewa lallai Allah mai iko ne akan ya tada matacce in ya mutu, sannan kuma su ƙara gane kaɗaitakar Allah. Domin wasu malaman tafsiri sun ce ayat tana nuna kaɗaitakar zati ne, wasu sun ce tana martani ne ga waɗanda ba su yadda in an mutu za a tashi ba. To duka biyun tana yi. Allah ya ce huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. To Allah da kuke musu in kun mutu ba zai iya tashin ku ba, shine fa wanda khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ya halitta muku abin da ke a cikin ƙasa baki ɗaya. Ko wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shi halitta muku abin da ke bayan ƙasa baki ɗaya naku ne, dan ku yayi, ma'ana dan amfaninku. Duk abin da Allah ya a ƙasan nan, a duniya gaba ɗaya, ba yayi dan amfanin kanshi ba ne, yayi ne dan amfanin halitta, dan halitta su amfana. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin suratul Rahman ya ce wal arda wada'aha lil anam. Ƙasa Allah ya aje ta, ya shimfiɗa ta ne dan amfanin halitta. Wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah ya hore muku abin da ke ƙasa da sama baki ɗaya daga gare shi, duka dan amfanin ku. Shi yasa a cikin surorin Alƙur'ani in Allah ya maganan ya shimfiɗa ƙasa ko ya halicci ƙasa, to yana magana dan amfanin mu ne. Zaka ji a cikin Alƙur'ani na cewa ko wal arda, a cikin suratul Nazi'ati, wal arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Ya faɗi cewa ƙasa bayan haka ya shimfiɗa ta, ya fitan mata da ruwa da ke cikinta da kuma makiyayarta da duwatsu da ya kakkafa su kamar turaku. Wani zai ce Allah dan yayi wani amfani da su, ya ce a'a, mata'an lakum wa li an'amikum, dan jin daɗin ku da na dabbobinku. Allah ya ne dan amfaninku ku da na dabbobinku. Ruwa da ke fitowa cikin ƙasa ku ɗiba ku sha, dabbobinku su sha. Makiyaya ku ɗibi abin da za ku yi amfani da shi na tsiro irin wanda mutane ke ci. Shi yasa a wani gurin Allah ya ce fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hada'ika gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum. Zaka ji wasu abubuwan da ke fitowa daga cikin ƙasa namu ne, abincin mu ne mu. Wasu abubuwan fa abincin dabbobin mu ne. Ruwa in mun je mun ɗebo mu sha, dabbobin mu su sha. Kaga Allah dai yayi dan amfanin mu ne kenan. Shi yasa ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shi halitta muku abin da ke cikin ƙasa baki ɗaya naku ne dan amfaninku.
Bayan ya gama halittar abin da ke cikin ƙasa baki ɗaya, ya sanya shi dan amfaninku, kuma sun mastawa ila sama'i, ko? Sannan Allah subhanahu wata'ala kuma istawa ila sama'i, ya nufi ya wajahar da iradarsa zuwa ga halittar sama. Kaka an ce sun mastawa ila sama'i ka ce sannan ya daidaita a sama. A'a, wancan ma wanda ake magana wannan istiwa'in na wanda ya ta'addi da ala ne. Wannan malamai suka ce sun mastawa ila sama'i ai wajjaha iradatahu ila sama'i, ya fuskantar da iradarsa zuwa ga halittar sama. Ya gama halittar ƙasa gaba ɗaya, ya gama da ita da duk abin da ya sa a cikinta, kamar yadda ya faɗa a can wal jibala arsaha, ko da sauran abubuwan da Allah subhanahu wataala bayan ya halicci ƙasa ɗin ya sa duwatsu kamar taraku da komai, ya fitar da ruwa a ciki, ya fitar da makiyaya, ya fitar da faƙihatan wa abba da sauran duk abubuwan da Allah ya faɗa. To kuma bayan gama wannan sun mastawa ila sama'i, sannan ya nufi halittar sama, ko kuma sun mastawa ila samawati, ko sannan ya nufi halittar sammai, fasawwahunna sab'a samawatin, ya hukunta su suka zamo sammai ne guda bakwai. An gane ko? Ya daidaita su, ma'ana faqadahunna kenan, ya hukunta su. Dan a wani gurin Allah ya ce faqadahunna sab'a samawatin fi yawmaini. Allah ya hukunta su suka zama sammai ne guda bakwai wanda ya halicce su a cikin kwana biyu, bayan ya gama ƙasa kuma ya tafi sama. Malamai suka ce wannan ayoyi da makaranta yanzu nan, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat, ko summa stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawatin, ya hukunta su suka zama sammai ne guda bakwai. Sai ka ji kaman kenan bayan Allah ya halicci ƙasa ne sannan kuma ya halicci sama, ko? Tunda an ce khalaqa lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila samai, kakanin kaman sai da aka yi ƙasa aka zuba duk abin da aka zuba cikinta, sannan kuma Allah ya nufi halittar sama, qabahunna sab'a samawatin fi yawmaini, kenan bayan an yi ƙasa dai aka yi sama. To can kuma wannan ayat ta suratul nazi'at, ita kuma bayan Allah subhanahu wataala ya ce a antum ashaddu khalqan amis sama banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghsha laylaha wa akhraja zuhaha, sai ya ce wal arda ba'da zalika dahaha. Bayan ya faɗi magana halittar sama da abin da ya zuba ciki, ya lulluɓa daranta, ya fito da hantsinta ya zama mai haske, to kuma sai Allah subhanahu wataala bayan ya gama faɗin wannan sai ya ce wal arda ba'da zalika, da kuma ita ƙasa bayan haka, ba'da zalika mai bayan halittar sama kenan, da haha ya shimfiɗa ta. To ya za a ce kenan akwai tanakudi cikin Alƙur'ani? Malamai suka yi maganganu, na daga ciki kwara ɗaya zan faɗi, suka ce wannan ba tanakudi ba ne. Abinda zancen yake nufi, Allah subhanahu wata'ala ya halicci ƙasa kamar yadda ya faɗa nan ɗin cewa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat, ko Allah ya fara halittan ƙasa ne, da ya halicce ta ya gama komai amma bai shimfiɗa ta ba. To shine wanda wannan ke nufi, ya gama halittar ta sannan ya nufi halittar sama. To bayan ya gama halittar sama tsaf, to sannan kuma sai aka shimfiɗa ƙasa ɗin bayan dama an halicce ta. Kaji tawilin da malamai suka yi, bayan an halicce ta kafin sama ɗin, amma ba a shimfiɗa ta ba sai bayan halittar sama. Shi yasa a nan da ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fis samawati, huwa allazi khalaqa lakum ma fis sama, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat. To bayan yayi ƙasa ɗin kenan ba a shimfiɗa ta ba kuma aka yi sama. To can kuma da ya ce a antum ashaddu khalqan amis sama banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghadasha laylaha wa akhraja duhaha, to wal arda ba'da zalika, shi yasa suka ce Allah bai ce khalaqaha ko wani abun ba, ƙasa bayan gama halittar sama da haha sai ya shimfiɗa ta bayan dama ya halicce ta. To kaji tawilin da malamai suka yi. Wasu ma malaman suka ce a summa din da Allah ya ce summa stawa ila samai, ba summa ce ta, a summa ba summa ce kawai ta tartibin akhbar, an gane ko ta to wannan yana daga cikin malaman da suka yi, amma dai wannan ta farkon ta wadatar cewa an halicci ƙasa ɗin dama, sannan kuma aka halicci sama, da aka gama kuma sai aka zo aka shimfiɗa ƙasa ɗin. Kamar yadda ka san, kamar tabarma ce a ce gashi an siyo ta ko kafet, amma ba a shimfiɗa ba, sai da aka gama aikin masallacin gaba ɗaya sai aka zo kuma aka shimfiɗa bayan dama an siyo kafet ɗin. Shine misalin da za a gane. Fasawwahunna sab'a samawat, Allah ya hukunta su suka zamo sammai ne guda bakwai.
Wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala ma, sama da tafi ƙasa yawa, sai Allah ya halicce ta a cikin kwana 4. An gane ko? Ita kuma ƙasa da bata kai yawan sama ba, sai Allah ya halicce ta cikin kwana 2. Ko? Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmaini. Ita da tafi yawa din sai aka yi ta cikin kwana 2. Ƙasa kuma sai aka yi tafi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'il. Dan ka gane hikimar Allah, shi Allah ba irin mu ba ne da zaka ce in abu ya fi yawa wai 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 to wannan sai an ɗau kwanaki, in wannan ɗan kaɗan ne bai wuce ai kwana kaɗan ba. Dan Allah ya nuna laisa ka mislihi shay'un, me yawan sai aka yi shi cikin kwana 2, kaɗan ɗin sai aka yi shi cikin kwana wato 4. Har ma kamar yadda na taɓa jin Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari yana cewa, to me yasa mutane ba su tambayar kansu akan cewa an halicci sammai a cikin kwana 4, an halicci ƙasai a cikin kwana 2, to ai kwanakin sati kuma kwana nawa ne? Kwana 7 ne. Yace to kwana ɗayan kuma me aka halitta ciki? Yace to shi kuma kwana ɗayan sai aka halicci al'arshi. Al'arshi ita kuma duk abin da ba sama ba ƙasa ba, shi kuma wannan al'arshi ne, shi kuma duk ya fi wannan yawa. Duk girman duniya da kake ganinta da abin da ke cikinta, da za a jefa ta cikin sammai bakwai ɗin nan, bai wuce kaman ka ɗebi dabinai guda 7 ka watsa a filin a saharar daji ba, in aka ce ka nemo su yaya. To shi kuma duk yawan sama ɗin nan, sammai bakwai ɗin nan da abin da ke cikinsu, da za a tattara su ka jefa su cikin al'arshin Allah, bai wuce kaman ka ɗebi dabinan guda 7 ka jefa su a cikin saharar daji ba. To ma'ana ita ƙasa da bata kai yawan sama ba sai aka yi ta a kwana 4, sama da bata kai yawan al'arshi ba sai aka yi ta a cikin kwana 2, ita kuma al'arshi da duk tafi ƙasa yawa tafi sama yawa sai aka yi ta a kwana 1 kenan. To kaga duk wannan dan a nuna Allah shi ba irin mu ba ne, balle ka ce in abu kaza da yawa sai an daɗe ana yi, in kaɗan ne kuma sai a yi cikin kwanaki kaɗan. To wannan duka Allah yana nuna musu Allah da ya yi wannan ya halitta abin da ke cikin duniya baki ɗaya dan amfaninku, kuma sannan ya hukunta sammai guda 7, su ma ku kalle su ku gani, za ku ga ikon Allah subhanahu wataala a cikin halittar sama. Mai iko ne akan dan kun mutu ya tashe ku, wanda ku halittar ku akwai daga cikin abubuwan da Allah yake son a lura da shi a kalla a ciki, halittar mutane da halittar sammai, ko da madauki sama da halittar sama da halittar mutane, wanne yafi girma? To Allah da ya wannan sammai guda 7 din, yayi wannan kasai guda 7 din, kuma shine dan adam zai wani tutiya shi Allah ba zai iya tada shi ba, ba zai iya kaza ba. A da halittar ka da halittar sammai wanne yafi wahala? Inda wahala za a ce an sha. Shi yasa Allah ya ce la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nasi. Halittar sammai da ƙasai shi yafi girma daga halittar mutane. Kai ya duka ya jikinka yake, duka ya kake, ka auna kanka da duniya, ka auna kanka da saman nan ka gani. Saboda haka ka kalli sama ka gani, ka kalli ƙasa ka gani, Allah da ya halicce su mai iko ne akan komai, mai iko ne akan in ka mutu ya tashe ka. Za su nuna maka kaɗaitakar zati, kuma za su nuna maka Allah yana da ikon in ka mutu ya iya tashin ka. Sun mastawa ila sama'i fasawahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Kada ka ce to wai yanzu ga kasai ɗin nan guda 7 da abubuwan da aka sa ciki, ga sammai 7 ɗin nan da yanda Allah ya ƙawata sama ɗin nan da taurari, zayyana habin nujumi, ko ya sanya kuma fiha sirajan wahaja, rana da duk abubuwan da Allah ya sanya a ciki. To ya kuma Allah zai iya tunawa da duk wannan abun baki ɗaya? Kenan ma wani zai iya ɓoye ma Allah ma ya wani abu Allah bai sani ba. Allah ya ce wa huwa bi kulli shay'in alim. Shi Allah masani ne, mai cikakken sani ne da kowane abu. Ya san duk wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Yana alimun ne shi bi kulli shay'in, ya san komai. Kuma sanin ba irin sanin mu ba, ko irin sanin da wasu wanda suke takaita Allah din suna ganin a Allah ya san abubuwan ne a dunkule. A'a, Allah ya san komai. Don duk wanda ya ce Allah ya san abubuwa ne a dunkule, bai san su, bai san juz'iyat na abubuwa ba, a ka'idan malaman tauhidi ma wannan mutumin yana iya kafirta. Ko? Malaman tauhidi sun ce la bil azabi lil musii yuqba'u, ko wal kubri wat takhlid anhu yumna'u wa zubtida'in wa atizalin fusika min ghairi takfirin.
Da mu'tazilai da wato da wazu'tizalin wa da ma'abota bid'a da irin su mu'tazilawa da sauransu, dukkan su fasikai ne, amma ba tare da kafirta su ba, a ce ka kafirta su ba. Wanda za a kafirta ya ce su wa nafil liqa, in dai ba wanda, sai dai wanda ya kore haɗuwa da Allah ya ce an mutu ba za a tashi ba, to wannan kafiri ne. To mahallu shahid ya ce aw qala bil kulli rabbi alima min duni juz'iyatihi aw jassama, ko ya ce Allah ya san abubuwa ne a dunkule, bai san juz'iyat na abubuwa ba, to wannan shi ma yana iya kafirta, ya kafirta. Ko ya ma Allah tajsimi, ya ma Allah, ya mai da Allah jiki cewa yana zaune kan al'arshi da jikinsa, wannan ma a idan malaman tauhidi na asha'ira ya kafirta. To cewa wa huwa bi kulli shay'in alim, kakka ɗauka ya san abubuwan ne bil kulliya, a'a, ya san su sani juz'iyat na komai ya sani, ya san mutanen, ba irin sanin na shugaban kasa ba. Yanzu shugaban kasa sai a ce mai nan Funtuwa Tudun Wada layi kaza an yi kaza, ai bai san Tudun Wada ba shi, ko ya dai santa amma a dunkule ya san Najeriya. Dole sai ya nemi gwamnoni, gwamnoni su nemi ciyamomi, ciyamomi su nemi kansiloli, kansiloli su zauna da masu anguwanni, sannan a gano ai ga anguwa kaza ga inda abin ya faru. To shi Allah ya san komai dalla dalla dalla, ya san komai, sani ba dunkulallen sani ba, sani na gaba ɗaya. Saboda haka lallai ku gane kaɗaitaka Allah, kuma ku yadda in an mutu za a tashi. Allah ya ƙara mana imani. Na'am.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Wa nuqaddisu lak.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allahu akbar. To kafin shiga cikin wannan aya, wannan ayoyi da muka gama karantawa yanzu sun nuna daga cikin abubuwan da suke ishara zuwa gare shi akwai mahimmancin riƙe alkawari. Mahimmancin riƙe alkawari, kowane irin alkawari ne ka ɗauka, wajibi ne mutum ya cika wannan alkawarin. Alkawarin da aka ɗauka mafi girma shine alkawarin da muka ɗaukan ma Allah tun a alamu dhar, cewa za mu bauta ma Allah ba za mu yi shirka da shi ba. To lallai kowa ya ƙoƙari ya cika wannan alkawarin. Sannan alkawarin da ke tsakaninmu da bayin Allah, duk wani alkawari da muka yi, Allah ya ce wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Mu ƙoƙari mu ga mun cika wannan alkawarin. Sannan akwai ishara zuwa ga sadar da zumunci. Babban zumunci shine sadar da zumunci tsakaninka da Allah da manzan Allah. Shine duk abin da manzan Allah ya faɗi maka cewa Allah ya ce ka yi kaza yana da kyau, to kai ƙoƙari ka sadar da wannan zumuncin, ka yi wannan abun. Sannan zumunci da ke tsakaninmu da 'yan uwanmu na zumunta, sannan zumunci da ke tsakaninmu na soyayya da muwalaci ga 'yan uwanmu muminai, da yankewa daga mu'amala da kafirai. Kada ya zama muna nuna soyayya da zumunta ga makiya musulunci kuma muna yanke ta ga wanda suke musulmai. Lallai ne mu zamo damuwar mu shine al'umman musulmi, kuma su ne wanda muke sadar da zumuncin su, domin ƴan uwanmu ne musulmi. Ya zama mun ba da ƙarfi a nan wajen, ko da za mu sadar da zumunta na waɗanda, domin wanda ma ba musulmi ba in ɗan uwanka ne yana da haƙƙin zumunta a kanka, amma dai mafi ƙarfi shine tsakaninka da ƴan uwanka musulmi. Sannan yana ishara zuwa ga Allah subhanahu wataala ya yi mana ni'imomi iri-iri, ya halitta abin da ke cikin sama da ƙasai gaba ɗaya duka dan mu, dan amfaninmu. Ɗan adam bayan ya gama amfana da abin da ke ƙasa da shi da dabbobinsa, kuna kallon irin yadda ake tafiya sararin sama, an gano kaza, an yi kaza, in jirgin ne yanzu a haɗa shi ya sama, a tafi gu kaza, a je duniyar wata, a je ina ne. Yanda Allah ya hora ƙasan, ita ma saman ya hore ta duk dan amfanin bayi. Kaga duka wannan me yake nunawa? Mu yi ƙoƙari mu kadaita Allah subhanahu wataala da bauta, kuma mu yadda cewa lallai Allah masani ne akan komai, mai iko kuma akan kowa. To sai Allah subhanahu wataala dan ya ƙara tuna mana ni'imomin da ya mana, ya ƙara gaya mana cewa lallai fa ya mana ni'imomi tun tuni, sai ya faɗi mana irin abin da ya ma asalin mu shine Annabi Adam alaihi salam.
Duk inda aka yi ni'ima ga asalinka, to kai ma reshe an yi ni'ima gare ka.
نعم.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce to bari ya faɗi mana irin yanda ya ma ɗan adam tun asali da karrama shi da Allah subhanahu wataala ya yi, dan ɗan adam ya gane bai kamata ya butulce ma Allah ba. Allah subhanahu wataala ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ya Rasulullahi, ka ambata ma mutanen duniya, ka gaya musu, ka tuna musu lokacin da qala rabbuka lil mala'ikati, Ubangijinka ya ce ma mala'iku, me ya ce musu? Inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya wani halifa na a bayan ƙasa, zan halicci wani halifa na in aje shi a duniya. Ma'ana halifa wanda zai tsayu da gaya ma mutane saƙon Allah subhanahu wa ta'ala da umarnin Allah da hukunce-hukuncen shari'a. Mutane ba za su iya karɓa direct daga wajen Allah ba, to dole Allah ya aje wani wakili wanda shi zai anso saƙon daga Allah, shi kuma ya isar ma mutane. Ko?
نعم.
Duk annabawa waɗannan da kai gani halifofin Allah ne. Annabi Dawud mai Allah ya ce ya Dawudu ko inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Annabi Dawud ya zama halifan Allah saboda abin da yake na saƙon Allah a wajen bayi to wajen shi ake ji, so shi ya zama wakilin Allah kenan, domin ma'anar khalifa wakili. To Allah ya ce mala'iku zan sanya wani wakili na halifa na a bayan ƙasa. Sai mala'iku suka ce a ya Ubangiji, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Ya Ubangiji, yanzu ka sanya a bayan ƙasa man yufsidu fiha, wanda za su riƙa barna a bayan ƙasa din, a cikin duniyar su riƙa barna, wa yasfiku dima'a, waɗanda za su riƙa zubar da jina ne, ya ka sanya yanzu a ciki ya Ubangiji? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, alhalin ga mu muna ta tasbihi, muna tsarkake ka daga duk abin da bai dace a raba maka ba, muna ta tsarkake ka kullum. Wa nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, muna tasbihi da godiyarka, muna yin tasbihi gare ka ya Allah, ko muna tsarkake ka daga duk abin da bai kamata a danganta maka ba ya Ubangiji, daga duk abin da makiya Allah suke danganta maka muna tsarkake ka. Malamai suka ce me yasa mala'iku suka ce Allah zai kawo waɗanda za su yi barna a bayan ƙasa? Da farko dai suna nufin ka halicci waɗanda a cikinsu za a samu maɓarnata a bayan ƙasa kuma za a samu masu zubar da jini, shine abin da suke nufi. Sun san ba duka ba ne za su yi barnai, ba duka ba ne za su zubar da jinin. Ma'ana suna nufin a cikin waɗanda za ka sanya a bayan ƙasa ɗin za a samu wanda za su yi barna, za kuma a samu wanda za su zubar da jini. To me yasa mala'iku suka faɗi haka? Wasu malamai suka ce saboda kafin Allah ya halicci mutane ɗin akwai nau'o'in halitta da ya zuba a bayan ƙasa ɗin aka samu matsala. In mutum na bibiyar tarihi zai ga akwai wasu mutane, jan, akwai albin da sauransu, akwai kuma aljanu. Allah subhanahu wata'ala ya kawo aljanu a bayan ƙasa wanda suka yi barna a bayan ƙasa, suka riƙa zubar da jini, Allah ya hallakar da su. Ya kawo nau'in aljanu. Sannan to bayan nan ne ma an ce dalilin wannan ne ma Allah subhanahu wata'ala ma ya ma mai da su can bayan suka koma dazuzzuka da sauransu, ya zama ma ba a ganin su, suka zama aljanu din, jinnin khafiyin kenan, aljani ya zama wanda suka ɓuya ba ma a ganin su. To da Allah ya tafiyar da su, ga su a bayan ƙasa amma ba a yin ido huɗu da su haka a gansu, suna nan. Sai Allah ya kawo mutane ya zuba a bayan ƙasa ɗin. To saboda sanin da mala'iku suka yi abin da wa'incan aljanun suka yi, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka faɗa, shi yasa suka ce ya Ubangiji ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu kamar suna cewa zaka ƙara zuba wasu a bayan ƙasa wanda za a riƙa samun masu barna a cikin su, masu zubar da jina ne, alhalin gashi mu nusabbihu bihamdika, muna tasbihi da godiyarka, muna wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka daga duk abin da bai kamata a danganta maka shi ba. Sai Allah ya ce qala, sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da baku sani ba. Ni na san abin da baku sani ba. Eh, na san abin da baku sani ba, saboda haka ku bari kawai ku ga abin da zan yi. Malamai suka ce ita wannan aya mai take nunawa? Allah da kanshi ya yunkurin zai yi abu amma sai da ya shawarci mala'iku, ko? Da ya shawarci mala'iku ya ji ra'ayinsu sai ya ce akwai abin da na sani wanda ku ba ku sani ba. Kenan mai aya ke nunawa? Mahimmancin yin shawara a cikin dukkan al'amura. Duk abin da za ka yi, kai ƙoƙari ka yi shawara.
Shi yasa saboda muhimmancin shawara, Allah zai yi abu ya san komai, kuma wanda zai shawara da su bayansa ne, amma sai ya shawara da su saboda muhimmancinta. Kuma ya umarci manzon Allah a cikin Alkur'ani cewa wa shawirhum fil amri. Sura ce ma sukutun a cikin Alkur'ani mai suna Suratu Shura. Sahabban manzon Allah, Allah ya ce wa amruhum shura bainahum, al'amarin su shi shawara ne a tsakaninsu. Ashe shawara tana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa malamai suka ce mutane kala uku ne: akwai cikakken mutum, akwai rabin mutum, akwai lashe a wanda ba kawai ba a cikin mutane. Wane ne cikakken mutum? Suka ce wanda ya mallahu ra'ayun sa'ib wa yushawiru, wanda yake da ra'ayi mai dacewa kuma yana shawara, to wannan cikakken mutum ne. Kamar yanzu misali, manzo Allah ai shine al-insanul kamil, kamilun fi insaniyatihi, ko cikakken mutum mai cika a insaniyarsa, kuma gashi yayi shawara. Allah ne ma da kanshi ya ce ya shawara. Yana shawara da sahabbansa har a cikin al'amarin da ya shafi tsakaninsa da iyalinsa yana shawara. Ko ma ka tambayi abin da ya faru da Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta. Annabi ya ta shawara da sahabbansa iri-iri. Ɗaya kenan. Sannan har a wajen yaƙi manzo Allah duk yana yin shawara. To wannan cika, kaga waye fi manzo Allah cika? Babu. Amma kuma yana yin shawara. Akwai wanda ya fi manzo Allah ra'ayi mai dacewa, to yana shawara. To cikakken mutum shine yana da ra'ayi mai dacewa kuma yana shawara. Suka ce rabin mutum, wanda nisfin rajulin ke nisfin rajulin, rabin mutum ne wannan bai cika ba. Mallahu ra'ayun sa'ibun, wanda yake da ra'ayi mai dacewa amma baya shawara, to wannan rabin mutum ne. Ko kuma ya zamo yana yin shawara amma bai da ra'ayi mai dacewa, to wannan da rabin mutum ne, bai cika ba. To wala shay'a, wanda kuma ba komai ba, man la ra'aya lahu wala yushawiru, shi ba shi da ra'ayi mai dacewa kuma baya shawara, kaga zai tana dama cikin al'amuransa kenan. Shi yasa manzo Allah ya ce ma khaba man istakhara wala nadima man istashara. Duk wanda yake istikhara ba zai taɓe ba, kuma haka nan wanda yake yin shawara ba zai yi da na sani cikin al'amuransa ba. To ga Allah mai cikakken ra'ayi wanda shi ya halicci ra'ayin ma, amma yana shawara da mala'iku bayansa. Ga manzon Allah da cikar hankalinsa da cikar ra'ayinsa yana shawara da sahabbansa. Ga sahabban na shawara a tsakaninsu kenan. Mu ma mu riƙa yin shawara a cikin dukkan abin da suka shafe mu, ba za mu riƙa yin nadama a cikin al'amura ba. To Allah subhanahu wataala, mala'iku suka ce za ka kawo waɗanda za su yi barna a bayan ƙasa su riƙa zubar da jina ne, gashi mu muna tasbihi da godiyarka, muna tsarkake ka daga duk abin da bai dace a danganta maka ba. Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. To me ya faru bayan nan shine za mu ji gobe in Allah ya kai mu. Allah subhanahu wataala zai gaya musu abubuwa, ya nuna musu eh lallai ga abin da ba ku sani din ba. Daga ƙarshe gaba ɗaya su miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, kuma Allah subhanahu wataala ya fifita halittar da ya ɗin a kansu ta hanyar ilimi da abubuwan da Allah subhanahu wataala zai gaya mana gobe. Amma yanzu za mu tsaya a nan. Abin da yake na daidai ne muka faɗe shi, to Allah ka ba mu ladan shi, ka sa mu yi amfani da shi. Abin da yake na kuskure ne muka faɗe shi, to Allah ka yafe mana. Idan dalilin kuskuren jahilci ne, to Allah ka sanar da mu. Idan rashin fahimta ne, Allah ka ganar da mu. Allah ka sanar da mu abin da ba mu sani ba. Abin da muka sani muka fahimce shi a baibai, Allah ka daidaita mana shi. Ka sanar da mu abin da ba mu sani ba, ka ƙara mana ilimi da basira da fahimta da himma da hazaka da ƙwazo da ganewa, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu cikin bayinsa da yake yantawa a cikin wannan wata na farko farko, alfarman manzon Allah. Ya yaye mu al'umman manzon Allah duk abin da yake damun su, masu tarwatsa al'umma su tada hankalinsu da makamansu su tashi hankalinsu, Allah ka kame mana hannayensu. Masu tada hankalin al'umma su yaudare su, su cuce su saboda makaman da suke da shi, Allah kai mana maganin su, ka daidaita al'amuran al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ما لا يدعى. صل على محمد. الحمد لله.